Tabbata dai za a kame Adam A. Zango da zarar ya shigo garin Kano kallon fim ɗin Mati a Zazzau. A shekaran jiya ne shafin Kannywood Exclusive suka wallafa a shafin su na Facebook da Instagram cewa za a kama jarumi Adam A. Zango da zarar ya shigo garin Kano kallon fim ɗin Mati a Zazzau. Hakan kuwa ya biyo bayan sanarwar da jarumin ya saki wadda aka gani a shafin Instagram na Rahama Sadau, yayin da yake sanar da masoyansa cewa zai shigo garin Kano ya kallon fim ɗin Mati a Zazzau.
Kanawa, ku shirya. Zan kasance tare da ku domin kallon wannan babban shiri mai suna Mati a Zazzau ranar Lahadi da kuma Litinin a Film House da ke Ado Bayero Mall. Da haka masoyana da kuka daɗe ku ganni ba, dan na ɗauki tsawon lokaci tun sallah ban shigo Kano ba, amma zan shigo saboda Mati a Zazzau.
Jarumin na ganin wannan sanarwa jata zuwa kan shafinsa na Instagram tare da neman tabbaci akan maganar. Yayin da yake bayyana cewa idan har maganar ta tabbata, to shi da garin Kano sai gwamnati mai ci ta sauka. Ba tare da ɓata lokaci ba shafin suka ƙara tabbatar masa cewa akwai wannan magana, yayin da suka ƙara wallafawa a shafukan nasu. Dogon bayani wanda yake ɗauke da tabbacin wannan magana. Ga dai yanda rahoton ya kasance: idan Zango ya shigo Kano sai mun kama shi. Shugaban hukumar tace fina-finan Hausa na jihar Kano ya bayyana cewa muddin Adam A. Zango ya shigo garin Kano sai sun kama shi. Kafar yada labarai ta Kannywood Exclusive sun sami wani bayanin sirri wanda yake tabbatar da cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta riga ta kammala shirin ta tsaf domin kame jarumin a Film House Kano da zarar ya shigo kallon fim ɗin Mati a Zazzau. Kasancewar jarumin ya ƙi rajista domin bin dokoki da ƙa'idoji da aka shimfiɗa domin al'ummar jihar Kano. Da yake ba da ƙarin bayani game da zargin da ake wa hukumar na son kame Adam A. Zango, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Malam Ismaila Afakalla, ya ce: Kano tana da bambanci da sauran jihohin Arewa. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano an kafa ta ne domin tsabtace addini da al'adar jihar Kano. Da haka duk mutumin da yarda zai girmama jama'ar jihar Kano, to dole ne ya bi dokokinsu wanda majalisa ta tanadar tun shekarar 2001. Afakallahu ya ce duk mutumin da bai yarda harkar fim harka ce ta sadarwa da za ta haskaka addini da al'ada ba, ta yadda mutanen jihar Kano suke, kowane ne mun haƙura da shi ko da kyamara ce ta haife shi. Shi wannan jarumi ya yi bayani cewa ba zai bi wannan ƙa'idoji ba kuma ba zai girmama su ba. To menene zai nuna wa mutanen jihar Kano da har zai ce masoyansa su yi gangami? Me yake da shi da zai gabatar a kansu? Dokar mu ita ce duk mutumin da bai rijista ba, to babu wani abu da zai taso na jihar Kano ya zo ya ce zai yi. Mu zura masa ido mu ƙyale shi, bai isa ba kowane ne shi. Dama ya ce babu ruwansa da jihar Kano, to kaga kenan bai da hurumi da zai shigo yayi wani abu da hukuma take da hurumi da shi. Ba ma shi ba, ko ma wane ne zai shigo in dai ba zai bi dokoki da ka'ida ba, to yayi kaɗan ko wane ne shi. Kano duk abin da ake yi ta yi masa, amma tun da ya ce babu ruwansa da jihar Kano, to mu ma babu ruwanmu da shi. Sai dai jarumi Adam A. Zango ya ce maganar da ake cewa ya ce babu ruwansa da jihar Kano, wannan duk ƙanzon kurege ne. Ga dai abin da jarumi Adam A. Zango yake faɗa. An ce na ce na bar Kannywood. Na faɗa wannan ba ƙarya ba ne, na yi bidiyo kuma na yi rubutu a shafika na sada zumunta. Ni yanzu jarumi ne mai cin gashin kaina a ƙarƙashin kamfanina wanda na yi wa rajista. Maganar cewa babu ruwana da jihar Kano, wannan maganar teburin mai shayi ce. Domin kuwa babu wani wanda yake da shaidar na faɗa ko na rubuta a wani waje, idan kuwa akwai shi to a nuna duniya ta gani. Adam A. Zango ya ci gaba da cewa shi yasa ake ƙirƙiro wasu abubuwa domin a liƙa min, a goga min baƙin jini, a raba ni da masoyana na jihar Kano. Amma har yanzu masoyana na jihar Kano ƙaruwa suke. Da haka ina so na bawa masoyana na jihar Kano haƙuri cewa ba zan sami halartar kallon wasan ba, kamar yadda na yi bayani a baya. Ba don komai ba sai don in zauna lafiya, ina da iyali da kuma waɗanda nake taimakawa, idan suka kama ni za su wulaƙanta ni. Domin ba ni da gata sai Allah. Idan hukumar tace fina-finai ta hana ni zuwa jihar Kano, to sai in je sauran jihohi.
Duk da cewa na fi son jihar Kano tunda da su na sami ɗaukaka, amma yau an yi min iyaka da garin. Jarumi Adam A. Zango ya ƙara da cewa duk wannan ƙulli ne tare da haɗin gwiwa da wasu 'yan cikin masana'antar da suke son ganin bayana. Jarumi Adam A. Zango ya ƙara da cewa tun a wasan babbar sallah suka so su kama ni, amma Allah ya tsallakar da ni. Tun a wancan lokaci ni ne kaɗai ɗan wasan da aka ce sai na yi clearance. Har da ma waɗanda ba addinin mu ɗaya ba, amma sun zo sun yi wasan su kuma sun koma lafiya. Ko a gurin kallon fina-finan da ake haskawa akwai waɗanda ba su da rajista da hukumar tace fina-finai, irin su mawaƙiya Dija wadda take zaune a garin Lagos. Ta zo ta kalli fim ɗin lafiya, ta yi hotuna da masoyanta, ta koma gida lafiya. Amma sai ni kaɗai aka hana. Ina so in sanar da su cewa komai lokaci ne. Kuma babu wanda ya isa ya hana ni shigowa jihar Kano ko ba don fim ba, domin kuwa ina da 'yan uwa da abokan arziki da nake kawo musu ziyara. To Allah dai ya kyauta, kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.